Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Filin Abdul. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Alhaji ya ce, ɗana, kar ka damu, kai dai karɓi. A'a baba, na gode, ka bani iya haƙƙina kawai. Girgiza kai Alhaji ya yi da kuma ajiye wa Umar kuɗin a kan cinyarsa. Babu yadda Umar ya iya, dole ya karɓa ya godiya, sannan ya tafi gida da addu'ar Allah ya kai sa lafiya. Inda yake kai a daidaitarsa ya nufa, ya samu guri ya yi fakin. Abin da yake lulluɓewa ya jawo zai rufe, sai idanunsa suka sauka a kan wani ɗan ƙaramin akwati. Shiru yayi yana nazarin ko waye ya manta. Wata zuciyar ta ce masa Alhajin da ka sauke yanzu. A fili ya ce haka ne kuma. Ya kalli agogonsa sai ya ga har ƙarfe 12:30 da minti 6. Gaskiya yanzu yana tsoron sake hawan titin nan. Kuma idan ma ya iya komawa yana tabbacin za a bar sa ya shiga wannan gidan. Yana da tabbacin ba za a bar sa ya shiga wannan gidan a irin wannan lokacin ba. Dan ɗan tsaki ya ja tare da ɗaukar akwatin yana faɗin insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu da sassafe sai na kai masa. Da wannan shawarar ya nufi gida, dama kullum shine ƙarshen dawowa gida, shi yasa yake riƙe da key ɗin gidan guda ɗaya. Buɗewa ya shiga sannan ya maida ya rufe, tare da addu'ar rufe gida. Ɗakinsa ya shiga ya wanka da shirin barci sannan ya yi nafilfilin shi kamar yadda ya saba ya kwanta. Washegari tun da ya tashi ya sallar asuba bai koma barci ba. Dama shi haka yake, bai iya barcin safe. Kullum yana dawowa daga masallaci zai ɗauki Alƙur'ani ya hau karatu. Sai da gari ya sha sannan ya yi addu'o'i ya tashi, wanka ya shiga. Shigarsa babu daɗewa mama ta shigo ɗakin. Idonta ne ya sauka a kan baƙuwar jakar mai kyau, jikinta har rawa yake yi ta buɗe jakar. Idanu ta zaro a matuƙar razane. Dan ganin maƙudan kuɗin da ke cike da ɗan akwatin, duk daloli ne sababbi kar. Razanuwa da ganin kuɗin ya sa ta kasa aikata komai har Umar ya fito daga wankan. Shi ma dai ba ƙaramin razana ya yi da ganin kuɗin ba. Dan yau ce rana ta farko da ya fara ganin zunzurutun kuɗi tsirara a gabansa, masu yawa haka. Jikin mama a mace ta ce, Umaru, ina ka samo waɗannan kuɗin haka? Zama ya yi a bakin katifarsa ya janyo jakar yana rufewa, mama, ba nawa ba ne ba, wani ne na ɗauka jiya da daddare, shi ne ya manta da jakar. Mama ta washe baki tana faɗin, Umaru, ai yanzu sun zama naka tun da tsuntuwa kai. Lallai ka gode ma Allah da wannan arziki da ya yi maka. Dama masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Kallonta kawai yake yi da mamakin ganin rikicewar da ta yi don kawai ta ga kuɗi. Shi rabon ma da ya ga fara'ar mama a gare shi har ya manta wallahi. Amma duba da ganin kuɗi duk ta rikice. Ya kau da kansa saboda ɓacin rai, amma kasancewarsa jarumin ɓoye sirrin zuciya, sai fuskarsa ba ta nuna ba ko kaɗan. Cike da ladabi ya ce, Mama, zan maida masa kuɗinsa ne don zan gane gidan da na sauke sa insha Allahu. Ɓata rai mama ta yi ta galla ma Umar harara. To uban masana, ba sai kai ta maidawar ba, idan ban da gaɓanci, Allah ya baka irin wannan dukiyar har ka yi tunanin maida ma mai ita. Shi ka san ta hanyar da ya samu, ƙila ma ɓarawon gwamnati ne. Ki yi haƙuri mama, Allah ya huci zuciyarki. Abin da za ki duba, wannan kuɗin ba haƙƙina ba ne, ko ma ta yaya mai su ya same su, wannan shi ya ɗaukar ma kansa kaya. Ina da damar maida masa kuɗinsa, to ai gara na maida saboda Ubangiji na fa baya barci ko gyangyaɗi baya ɗaukarsa, yana kallo na kuma baya yafe haƙƙin wani akan wani. Face ka nemi gafarar wanda ka zalunta. To ni kuma me zai sa ni butulce ma ni'imar da mahaliccina ya yi mini na tsarkakakkiyar zuciya? Miƙewa mama ta yi a fusace ta fice tana ta masifa. Umar ya girgiza kansa tare da sauke zazzafan huci. A fili ya ce, Mama, Allah ya shirye ki. Ko da Umar ya gama shirinsa ya nufi ɗakin mama don mata sallama kamar yadda ya saba. Da sallama ya shiga falon, babu kowa sai Mufida da Rafi'a da ke breakfast, kowanne sanye cikin kayan makaranta na gwamnati. Gaishe su suka yi, ya amsa yana tambayar ina mama. Mufida ta ce ta fita maƙwabta yaya. Maƙwabta kuma? Yanzun da sanyin safiyar nan? Shiru suka yi ba su ce komai ba. Ya ce to ku tashi mu tafi idan kun gama. Rafi'a ta ce yaya, ba za ka yi kari ba yau? A'a Rafi'a, yau ina sauri ne. Ku dai ku tashi na wuce. Ku dai ku tashi mu wuce. To suka faɗa suna miƙewa, kowa ya ɗauki jakarsa ta makaranta suka fice. A tsakar gida suka gamu da kawu. Umar ya durƙusa har ƙasa yana gaida shi, Abba ina kwana?
Lafiya lau Umaru, an fito? I Abba, mun fito. To wannan akwatin fa haka? Abba, wallahi wani ne ya manta shi jiya da na ɗauko shi, shine zan je na mayar masa. To fa, yo kai Umaru banda abinka, ai wannan tsintuwa ce. Ka riƙe abinka kawai mana. Na san dai bai wuce kaya ba ne a ciki. Murmushi Umar yayi yana mai jinjina halin iyayen nasu a ransa ya ce kar ka damu Abba. Na san gidansa, zan kai masa don takardu ne a ciki. Aikin ɓar in ji tusa. A'a, je ka ka kai masa abinsa. Me za ka yi da wasu tarkacen takardu, da dai kuɗi ne ko kaya, sai ka riƙe. Nan ma murmushi kawai Umar ya yi har su Mufida na taya shi. Rafi'a da Mufida ma suka gaida shi, su ma amsawa ya cike da fara'a. Sallama suka yi masa sannan suka fice. Wajen adaidaitarsa suka je sai da ya goge sannan suka shiga. Makaranta ya fara sauke su, daga nan ya nufi gyaɗe-gyaɗe. Da ƙyar ya iya gane layi, ya tsaya a daidai inda ya sauke dattijon Alhaji. Gidan da ya ga Alhajin ya shiga yake kallo, shi sai ma yanzu ya ga gidan sosai. Katafaren gida ne mai ji da 'yan canji. Ko makaho ya shafa katangar gidan ya san mai gidan ya shahara kuma ya gama jiƙewa da data. Ya ɗan daɗe a tsaye yana tunanin yadda zai shiga gidan, bai gama tunani ba ya ga an wangale ƙaton gate ɗin gidan. Wata dalleliyar mota ce ta fito baƙa wuluk, sai ɗaukar ido take. Ƙarfin hali Umar yayi ya matsa kusa da motar yana ɗaga masa hannu. A hankali aka sauke baƙin gilas ɗin motar. Wani matashin saurayi da bai fi sa'an Umar ba ya bayyana. Umar ya ce, "Sorry, don Allah ina da tambaya ne." "Ina jin ka," saurayin ya faɗa cike da isa. Umar ya ce, "Jiya na kawo wani dattijo gidan nan, to bayan mun rabu sai na ga ya yi mantuwa. Don haka na kawo masa abin da ya manta ɗin." Saurayin ya kashe motarsa sannan ya ce ma Umar, ya kamannin dattijon yake? Dan shi ko kaɗan bai kawo dad ɗinsu ba ne. Lissafa masa Umar ya shiga yi cike da mamaki saurayin ya ce, "My dad, to me ya kai shi hawa a daidaita sahu?" Buɗe motar sai ya fito ya ce, "To mu je ciki dai." Umar ya ɗauki ɗan akwatin suka shiga cikin gidan, saurayin na baya Umar na bin sa a baya. Wata haɗaɗɗiyar ƙofar gilas suka nufa, saurayin ya danna wani abu ƙofar ta buɗe da kanta. Umar dai yana daga baya yana kallon ikon Allah. Bayan ƙofar ta buɗe suka shiga ƙaton falon da ya gama ƙawatuwa da kayan alatu. Wurin zama saurayin ya nuna ma Umar sannan ya shiga cikin gidan domin neman iso. Umar na zaune yana ta rarraba idanu tsakanin kayan da suke ciki. Saurayin ya dawo. Bismillah ya faɗa. Yana nuna ma Umar hanya. Miƙewa ya ɗauki jakar suka tafi. Gaba da gabanta, Umar ya faɗa a ransa yayin da suka shiga falo na biyu. Sai ya ga ma falon farko ashe bai haɗu ba. Yayin da suka shiga na uku, sai kan Umar ya kusa kwancewa. Dan magana ma ta gagare sa. Benen da ke tsakiyar falon suka hau, a nan kam Umar ya kasa daurewa sai da ya ce masha Allah. Falo ne na faɗa a ji. Wanda ko daga birnin Sin ka zo dole ne ka yaba. Nan ma gurin zama ya nuna ma Umar. Umar ya zauna kaɗan a kujerar tamkar baya so sai ‘yan kalle-kalle yake yi. Wow! Ya ji wata zazzaƙar murya ta faɗa. Ɗago fararen idanunsa ya sauke a kan kyakkyawar fuskar mamallakiyar muryar. Ya sauke numfashi a hankali tare da kau da idonsa a kanta. Dan ita ma nata idon na kansa ƙyam ko ƙyaftawa ba ta yi. Ba ta samu damar yin magana ba Dad da Safwan suka fito. Umar ya miƙe domin nuna girmamawa ga dattijon. Dattijon ya yi dariya tare da faɗin, "A'a, saurayi kai ne?" "Ni ne Alhaji." Umar ya faɗa cike da girmamawa. "Bismillah, zauna mana." Zama Umar ya yi a ƙasa, Alhaji ya ce, "A'a, tashi ka koma saman kujera mana." Nan ma ya yi wallahi Alhaji, na gode. Daga nan Umar ya gaida Alhaji cikin fara'a ya amsa masa. Umar ya ɗora da faɗin, "Alhaji, dama mantuwar wannan ka yi. To jiyan na so dawowa na maida maka sai kuma na ga dare ya yi, shi ya sa na bari sai yau." Tunda Alhaji ya yi tozali da akwatin kuɗinsa sai mamaki da al'ajabi ya lulluɓe sa. Dama akwai sauran mutane na gari a duniya irin Umar? Alhaji ya jawo akwatinsa gabansa ya buɗe, kuɗinsa na nan yanda ya shirya su. Ya ɗago yana kallon Umar cike da mamaki. Safwan ma dai kallon Umar yake yi, haka ma budurwar nan ta ɗazu. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke tare da faɗin, "Yaron kirki kenan. Ni na ma rasa abin faɗa saboda ɗimbin mamakin da ya cika ni. Yaro, yaya sunanka ne?" Umar Faruk. Masha Allah Umar Faruk mai gaskiya da riƙon amana. Lalle ka dace da kyakkyawar zuciya mai cike da alƙawari. Allah ya sa ka ɗore haka har ƙarshen rayuwarka. Wallahi ban ma san na manta jakar nan a wajenka ba. Amma saboda adalcinka ka kawo mini. Ƙila da sai na tashi amfani da kuɗin ne ta bulayin nema, kai dai Allah ya yi maka albarka. Gaba ɗaya suka amsa da amin har Mom da Suhaima da ke fitowa yanzu.
Safwan ya miƙa ma Umar hannu suka yi musabaha sannan ya ce, ɗan uwa, mun fa gode sosai, ni zan wuce Abuja ne, lokaci na ta tafiya. To Allah ya tsare, ni ma na gode sosai. Safwan yawa iyayensa da ƙannensa sallama har ya kama ƙarfen benen zai sauka. Budurwar ɗazun ta ce, ya Safwan, don Allah kar ka manta da saƙona wajen Fido. Kar ki damu baby, zan faɗa mata insha Allah. Hannu ta ɗaga masa tana murmushi har ya sauka. Umar ya ce zai tafi wajen aiki. Har ya miƙe Alhaji ya ce, haba Umar Faruk, koma ka zauna, ai alkhairi danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Baby, ku sa kuku ya shirya mana breakfast. To Dad, budurwar ɗazun wadda suke kira baby ta amsa. Babu yanda zai yi, dole ya haƙura ya zauna har aka gama shirya haɗaɗɗen breakfast a dining. Ɗunguma suka yi gaba ɗaya zuwa dining. Umar duk ya takura musamman akan kallon ƙurillar da baby ke ta masa tun ɗazun. Da sun haɗa ido sai ta sakar masa ƙayataccen murmushi. A daddafa dai ya kammala break ɗin ya miƙe. Alhaji ya kama hannunsa har falonsa da shi ma ya amsa sunansa don kuwa komai ya ji, tamkar ba za a mutu ba. Zaunar da shi Alhaji ya akan lintsumammiyar kujerarsa ta alfarma sannan shi ma ya zauna. Idonsa akan Umar ya ce, Umar Faruk, ka yi karatu? I Alhaji na yi, wane mataki ka taka? Na haɗa digiri ɗina Alhaji har da bautar ƙasa. Masha Allah. Amma ka burge ni wallahi, a wannan zamanin ba kowane matashi ne kamar ka zai kammala karatun digiri ba ya dawo tuƙa adaidaita sahu. Don a ganin su hakan zubar da girma ne, kuma ba haka ba ne ba. Umar dai kansa na ƙasa yana murmushin jin daɗi. Alhaji ya ce, to yanzu insha Allahu zan taimake ka domin ni ma ka taimake ni taimakon da ba zan taɓa mantawa da kai ba a tarihin rayuwata. Idan kana son aiki ka kawo takardunka zan nema maka. Idan kuma kasuwanci kake so wannan mai sauƙi ne, daga gobe ma za ka fara insha Allah. Wani daɗi ne ya tsarga zuciyar Umar, ya ɗago yana kallon Alhaji, zamowa ya yi ƙasa ya tsuguna yana masa godiya. Alhaji ya kama shi ya maida saman kujera yana faɗin, kar ka damu Umar, kai ma ka zama ɗana ai. Yanzu wanne ka zaɓa? Alhaji na zaɓi kasuwanci don dama shi ne burina. Na yi karatu ne don kare mutuncin kaina amma ba don aiki ba. To alhamdulillah na ji daɗin faɗin zaɓinka ni ma sosai. Alhaji ya miƙe yana faɗin, jira ni ina zuwa. Babu daɗewa ya fito ya zauna kusa da Umar tare da miƙa masa muƙullin mota. Umar, ga wannan tukuicin alkhairinka a gare ni. Idanu Umar ya zaro bakinsa na rawa ya ce, Baba, mota fa. Dariya Alhaji ya ce, na sani Umar, mota ce tana nan a harabar gidan nan. Zan sa direba ya kai maka har gida, idan kuma za ka ɗauka da kanka ne babu laifi. Hawayen farin ciki Umar yake yi ya ce, Baba, da ka bar sa wallahi ban kawo maka jakar ne don ka saka min da wani abu ba. Na maido maka da ita ne saboda tsoron Allah da cin haƙƙin da ba nawa ba. Alhaji ya kamo hannun Umar ya saka masa kiɗin. Yana faɗin, na sani Umar, ni ma na maka ne ba don na biya ka ba ai. Godiya sosai Umar ya ma Alhaji sannan ya fito. A falo ya tarar da Baby da Suhaima suna ganin sa Baby ta miƙe tsaye cikin fara'a ta ce, ya Umar ka fito? Ɗan murmushi ya mata tare da jinjina kansa. Ta kashe masa ido ɗaya tana wani far da idanu. To bara na maka rakiya ko? Bai ce komai ba don ta fara gundurarsa. Kusan a tare suka sauka. Ganin haka ya saka Suhaima bin bayansu da sauri don son ganin abin da zai faru. Har wajen gate suka rako shi, ya shiga a daidaitarsa ya tada. Baki Suhaima ta taɓe a fili ta ce, kambu, turƙa shi. Yanzun nan duk haɗuwar bawan Allah nan a adaidaita sahu ya zo. Hararta baby ta sannan ta ƙarasa kusa da Umar da ke ƙoƙarin tafiya ta ce, ya Umar, mun gode fa sosai, ina fata za ka ci gaba da ziyartar mu don sada zumunci. Kallonta kawai yayi bai ce komai ba ya kau da kai. Murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, ka cancanta my guy. A fili kuma ta ce, I love you so much. Da sauri Umar ya ɗago ya kalle ta amma tuni har ta bar wajen ta isa inda Suhaima ke tsaye tana kallon su. Kasa tafiya ya tsaya bin su da kallo har sai da suka isa gate sannan baby ta jiyo ta kanne masa ido ɗaya ta shige ciki. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kuma tada babur ɗin ya fice daga unguwar cike da farin ciki. Tunani ma yake wa ya kamata ya fara faɗa ma albishir ɗin nan. Su mama ko inna ko anti Sa'a. Bai san da wa zai fara ba. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar fara zuwa gidan inna. Don ko ba komai ita ce ta ƙarfafa masa hayar a daidaita sahu. To ga shi ta silar hakan ya yi gamankatar da tarin alkhairi. Kun ga kuwa ai ita ya fi cancanta ta fara sani ko? Kai tsaye gidan inna ya nufa kuwa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.